Yadda Allah yake sifanta annabi, kaga ai babban magana ne, Allah ya zama shi da kansa yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi shahadati, ta yadda Allah ya sifanta manzon Allah cewa shi ne babban mai ba da shaida a ranar lahira. Daga shaidar annabi bayan annabi ba wata shaida. In annabi ya ba da shaida akan mutane, to shaidan nan da manzon Allah ya bayar an riga an gama ba da shaida. Sannan wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ya ta'allaka da wannan shaidan, min sana'i, na irin yabo da Allah yake wa annabi, wal karamati, da irin girmama annabi da Allah yi. To a wancan karan mun tsaya a wajen yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifansa da Allah ya bayar a cikin Attaura, cewa manzon Allah, Allah ya ce wa aj'alu ummatahu khaira ummatin. Allah ya ce zan mai da al'umman manzon Allah, ma'ana da ni da kai daga kan sahabban annabi dukkan mu Allah zai mai da mu mafificiyar al'umma, ukhrijat lin nasi, wanda aka fitar da ita dan ta amfani mutane. To a gaba malam sai ke cewa fi hadisin akhar, a wani hadisi na daban, akbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari an sifatihi fi taura, game da siffansa a cikin Attaura. Manzo Allah ya ba da labarin siffarsa a cikin Attaura. Manzo Allah ya ce daga cikin siffansa abdi, Allah ya ce wa manzon Allah ya bawa na a cikin Attaura, Ahmadul Mukhtar, kai ne Ahmadu wanda ake kiranka da annabi Ahmadu al-Mukhtaru, zababban nan. Kuma dama yana daga cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta zo cikin Injila. Yawanci maimako a dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Muhammadu, a Injila da Attaura an fi kiransa da Ahmadu. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad, haka Alqur'ani ya faɗa ko. To shine a nan Allah yake ce masa abdi, bawana, Ahmadul Mukhtaru, Ahmadu ɗin nan zababbe. Mauliduhu bi Makka, an haifi manzon Allah, gurin da aka haifi manzon Allah, gurin da za a haife shi a Makka ne. Wa muhajiruhu, gurin da zai yi hijira kuma bil Madina, a Madina ne. Au qala Ɗaiba, ko kuma aka ce Ɗaiba. Ummatuhu, sifan al'umman manzon Allah, alhammaduna, su ne masu yawan godiyan Allah ala kulli halin, a dukkan halin da ka tsinci kai ka zaka ga muna godiya Allah. Mu ne kadai zaka ga mutum in ka samu lafiya ka ce alhamdulillah, in ka samu kuɗi ka ce alhamdulillah, in babanka ya mutu ka ce alhamdulillah, in mamanka ta mutu ka ce alhamdulillah. Sifatuna da'iman, godiya wa Allah shine sifan mu al'umman manzon Allah. Alhamdulillahi alal makruhi wal masruri, muna gode wa Allah akan abin da muke so da abin da ba ma so, duka fi kulli halin alhamdulillah. Dan haka yayan uwa, a dage da wannan kalmar, duk halin da ka tsinci kanka ka dinga yawaita alhamdulillah, ko cikin matsi kake. Ita kalman alhamdulillah kaman kwankwasa ƙofa ne na buɗe ni'imar Allah, in kuma kana cikin ta na ƙara ni'ima, na ƙarin samun ni'imar Allah. Ku yawaita gode wa Allah. Annabawan Allah zaka ga ni'imar da Allah ya yi musu, zaka samu abin nan, annabawa zaka samu kullum cikin godiya suke. Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Allah ka bani dama in gode wa ni'imar da ka yi min. Ko wa qul i'malu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadiyash shakur. I'malu ala Dawud shukura, ku yi aiki kuna gode min. To duk wanda yake son ni'ima ta dinga ninkuwa mai, in ka samu yau, gobe tafi abin da ka samu yau. In wato samun ka na gobe fi abin da ka samu yau, samun ka na jibi fi abin da ka samu gobe. To ka yawaita cewa alhamdulillahi fil harakati was sakanati. Yana daga cikin sifar al'umman manzo Allah. In kana son ka tabbatar kana ɗaya daga cikin al'umman manzo Allah, ya zama na kullum alhamdulillah, ka ci ka goshi alhamdulillah, ka sha alhamdulillah, ko rashin lafiya kake alhamdulillah, komai kai ta yin alhamdulillah. Babban sirri ne, babban sirri ne wannan, a yi ta yin alhamdulillah. Sai yasa malamai suka bayar, suka ce yana ɗaya daga cikin wanda duk musiba ta dame shi, in musiba ta saka a gaba ka rasa yadda za ka yi, rashin babu ne ko kunci rayuwa ko wani abu, suka ce abin da za ka yi don ka dinga samu shine ka yawaita karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kana yin kafa 41, albarka annabi, duk halin da kake ciki Allah zai fitar da kai. Da haka a yawaita godewa Allah. Wa qala ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya ce wajen sifanta manzon Allah, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, waɗannan waɗanda suke bin ar-rasula, manzon nan da muka aiko, annabiyya, annabin nan, al-ummiyya, wanda baya karatu baya rubutu, saboda Allah ya tabbatar daga Alqur'ani Daga gare shi take. Wa qad qala ta'ala, haqiqa Allah ya ce wa manzon Allah wajen sifanta manzon Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda rahamar da kake da shi ya Rasulullahi, da rahamar da Allah ya ajiye a zuciyanka ya baka na musulunci, linta lahum, ka sauƙaƙa wa sahabbai. Sahabbai, ka san manzo Allah yadda muka faɗa a sifan baya, bai zamanto mai kaushin hali ba, bai zamanto mai kaushin magana ba. To manzo Allah sai ya zama yana da kyan hali, yana da sauƙin hali sallallahu alaihi wasallam, yana da sauƙin magana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaban annabi, ya ce fa bima rahmatin min Allah, ai saboda rahama ne daga Allah ne da ya sa a kirjinka da tausayi da musuluncin da ya baka, linta lahum, ya zama kana sauƙaƙa wa sahabbai. Ƙarshen ayat ta ce me? Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Da ka kasance faddan, mai kaushin harce, ghalizal qalbi, mai kaushin hali, lam faddu min haulika, da duk sahabbai sun watse sun barka. Ashe ana son mutum in zai koyi da manzo Allah, yayi koyi da manzo Allah ta wajen ya zamanto yana zamanto layyinal janibi, yana da sauƙin hali. To haka manzo Allah yake. Manzo Allah mutum ne mai sauƙin hali. Anan yana da kyau in isar da wani sako muhimmi. Wannan saƙon yau kowa ya gani, musamman waɗanda suke bin kafafen social media sun ga akwai wani malami wanda wannan malamin yana ɗaya daga cikin malamai ne na ɓangaren salafiya, ana kiransa da Malam Aminu Daurawa. Yau duk wanda ya duba BBC ya ga abin da suka sa cewa Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan mukaminsa da yake yi na Hisba. Akwai wata hukuma a Kano wacce ake kiranta da Hisba, wacce tana aiki wurin hana barna da kuma shimfiɗa kyawawan halaye da kyakkyawan tarbiyya a tsakanin al'umma. To shi Malam Aminu Daurawa shine shugaban wannan hukuma. A yau sai yake magana cewa ya sauka daga aikinsa. Abin da ya jawo ya sauka daga aikinsa, maganan da shi gwamnan Kano aka sa shi yayi, ya nuna cewa ita Hizba akwai abubuwan da suke yi na kusakurai, wanda wannan kusakuran ya kamata a ce sun gyara. To mu ba ma hukunci akan niyyar mutum. In ka ji mun yi magana, muna yin magana ne akan abin da ya bayyana mana bisa ƙarancin iliminmu, kuma zai iya yiwa mu yi daidai, zai iya yiwa mu yi kuskure. A Hizban nan, abin da ya faru ga wanda suke bibiyan social media sun ga kwanaki akwai yara da suke fitowa, wanda muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana wannan musiba ta zama ƙarshe. Zaka ga suna amfani da wani kafafen social media ana ce masa TikTok. A TikTok in ka shiga zaka ga abubuwan banza, zaka ga abubuwan kirki. Sannan kuma shi TikTok yana da wani ka'ida, abin da kake son gani shi yake nuna maka. In ya ga ka kamo bidiyon malami, karatu kake son ji, ka kalli bidiyon karatu ɗaya, biyu, uku, to insha Allah kafin ka je biyar da kansa zai ta kawo maka bidiyon karatu, saboda ya gano abin da kake son kallo kenan. An gane? Idan kuma TikTok ya ga cewa ka tsaya ga wata mace tana rawa, sai kai kuri har ka danna liking, wata ma ta yi kai wannan ma sai kai kuri ka danna liking, sai TikTok ya ce to wannan rawan mata yake so, da ka sai ta watso ma bidiyon mata shar shar suna ta rawa, sai ta baka abin da kake so shi yake baka. Ma'ana TikTok sharrinsa daga gare ka ne ko alkhairinsa daga gare ka? An fahimci wannan? Amma shi a haddin zatinsa ba za ka ce yana da sharri ko bai da sharri ba. A sharrin daga gare ka ne. Kai me kake son kallo? To akwai a cikin TikTok din. Karatu kake so, yaban annabi kake so, akwai, zai yi ta baka. Za ka daina ganin duk wani badala sai wannan. A badala kake son gani, zai yi ta harbo maka. To daga cikin irin abin da Allah ya jarrabe mu da shi, sai aka samu irin yara marasa tarbiyya, wanda muna roƙon Allah, ba muna zakke kanmu mu akan kowa ba, ba ma ganin cewa mun fi wani, duk saɓansa baka san me Allah ya tanada masa ba. Kuma shi a musulunci ka'ida al'umuru bil khawatim, al'amura ana duba ƙarshe ne. Zai iya yiwuwa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, kai ta aiki irin na yan aljanna, sai ka zo ma bainaka wa bainaha illa dhira'un, tsakaninka da aljanna bai wuce zara'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaykal kitab fatamalu bi amali ahli an-nari fatadkhulaha. Subhanallah, sai kaga littafi ya canza, kai aiki irin na yan wuta kuma ka mutu ka shiga wuta. Wani kuma zai zo ya aiki irin na yan wuta a rayuwansa, sai ƙarshen rayuwansa ta zo, littafi sai ya canza, sai aiki irin na yan aljanna, sai ya shiga aljanna. To kaga ashe al'umuru bil khawatim, ana lura da ƙarshen al'amura ne. To ita an samu wasu yara daga ciki, ana samun yaran da suke fitowa kaga suna rawa na banza, suna rawa da fitar da tsiraici da nuna abin da bai dace ba. Waɗannan abubuwan sai ya zama ana samun Hizba suna ƙoƙari wajen kawar da irin waɗannan barna. To ala iyalin yan uwa ku ji, Ka'ida marufiya sananniya, ba wanda yake kyaman a kawar da barna a shimfiɗa daidai. Dukkan mu mun yadda da haka, amma muna da saɓani a guri ɗaya: hanyar da aka bi don kawar da barna, hanyar da aka bi don kawar da abin da yake ɓata tarbiyya, a nan ne ake da saɓani. Mu yi wa kanmu adalci, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Najeriya ba ƙasa ba ce wacce za ka ce musulunci ne yake jagorancinta. Haka ne? Sunan abin da yake hukunta mutanen ƙasar nan sunan shi wai ad-dastur, constitution, ba alƙur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. Haka ne? To lokacin da ka zo kana mu'amala da wata ƙungiya da take abu na addini, kake so ka sa addini a ciki, to wajibi ka yi hazar, saboda kar a samu ɗayan abu biyu ya faru. Idan ka matsa da sunan addini, waɗannan yaran da kake gani ba ka yi musu dabara da hikima ba, kace za ka yi da ƙarfi, kace za ka jawo su, ƙarshe ɗayan biyu za su yi maka, saboda akwai yanci. Akan musulunci kake min haka, na bar musulunci. Zai faru ko ba zai faru ba? Wannan abun ku lura, wata 'yar fim ɗin Hausa kwanaki, watanni da suka shige, sunan Rahama Sadau, ta fito ta yi irin waɗannan abubuwan. Mutanenmu suka yi ca a kanta, suka yi ta ca, wanda ya kai yayi magana da wanda bai kai yayi magana ba ma aka yi ta magana. Ana yin maganan nan sai da ta zama ita ce mutum na uku da ake yawan yin magana a kanta a social media a duniya. Kan ka ce meye, kafaran duniya sai suka ce, "Wannan wace ce ake magana a kanta?" Sai suka ga ai wata musulma ce yan arewa. Sai suka bata invitation, zo kawai. Sai ga hotonta da su Akon da sauran stars, manya-manyan star na America. Ta yanda yanzu ta dawo, abin da ta yi a baya din ake taba ta har yanzu tana yi, kuma yanzu ta yi ƙarfin da baka isa ba, ba yanda za ka yi da ita. Ta zamanto ramzi a duniya, in ka mata za ta kama ka. To kaga wannan rashin fikihu irin namu ya jawo mutanenmu muna cire su daga jikinmu ba mu sani ba. Tunda Najeriya ba ƙasan addini ba ne, a yi ƙoƙari a lallaba, a yi abin da ya kamata, a san yadda za a yi a jawo su, kar a baza masu a ce da ƙarfi. Dan yanzu tsakani da Allah, waɗanda aka kama, akwai wata yarinya daga cikinsu su biyu. Abin da ni ban gane ba, ni ban fahimta ba shine, kamar yadda na faɗa, muna jaddadawa, muna ba mu yadda da abin da yaran suke yi ba, barna ne. To amma abin da zai shigar da kokonto shine abu biyu. Wannan ni tambaya ne nake da shi, abu biyu zuwa uku ina da tambaya akan su, wanda ni wannan abin ya shige min ƙwaƙwalwa. Me yasa zai zama na sai yaran da talakawa ne, su waɗanda ake ganin kila ba su da galihu, su yake kamawa? Wani dalili? Wani zai iya cewa, a to ai malam ka riga, malam ya riga ya yi magana, ya ce shi wanda ba zai iya kama su ba sai ya rabu da su, don haka Allah bai dora mai abin da ba zai iya ba. La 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 la, wannan fahimtar guguwar fahimta ce. Abin da yake faruwa shine shari'a ta sa maka ka'ida, idan ka zo zaka kama mai laifi, in ka zo aka dora maka wani mukami, in wannan abin da ya shafe ka ne kai kadai, bai shafi kowa ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, tana nan tana aiki. Misali, yanzu ba muna fuskantar Ramadana ba? Ba za ka iya yin azumi ba. Wannan yin rashin yin azumin ka ya shafe ka kai kadai ne ko ya shafi mutanen unguwanku? Kai kadai ya shafa. Shari'a sai ta dora maka ta ce ba za ka iya yin azumi ba, don haka an baka mafita, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ko wani abu aka dora maka mai nauyi na wani aiki, shari'a ta dora maka da ka ji ba za ka iya ba, wanda ya shafe ka ne ko ya shafi mutanen gari? Kai kadai ya shafa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma lokacin da aka ɗauki nauyin al'umma aka dora maka, sai ka ce zan iya hukunta wani amma ba zan iya hukunta wani ba, wannan yana gwada rashin cancanta a aikin. Ka ajiye, a nemi wanda zai iya hukunta kowa da kowa, ya hukunta kowa da kowa. Amma a hukunta wannan a bar wannan saboda wannan sun mun girma ba zan iya kama su ba, wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne, bai daga cikin ka'idar usulul fiqh da malamai suka sa. Wannan he ka bari in kana son abu da kake cewa ba za ka iya ba, abin da ya shafe ka, amma haƙƙin al'umma ka kauce a sa wanda zai iya. Wannan abu na ɗaya, ni ban gane wannan ba. Abu na biyu, muna da bidiyon shi Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi magana, ya ce wannan hukumar mu ba za mu iya kama wane da wane ko mu je gidan gwamnati mu hana kaza ba. A karo na biyu kuma kwanan nan he gashi yana faɗa cewa, bidiyo ne duka biyu suna nan muna da shi, za mu sa ta kama, yana cewa ko waye ko ɗan waye ya taka doka za mu taka shi. To kaga wannan ai an samu tanakut, an samu tanakut tsakani da Allah, an samu tanakut. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, yan uwa, abin da ban gane ba, yara biyu waɗanda aka kama, kamawansu ya fi shuhura, mata ne guda biyu. Ɗaya an kama ta da laifin tana yin lesbian, ma'ana mace ce tana neman mace yar uwanta, uzu billahi ya zan billahi.
Hukuncin da kotu ta yi mata, sai ta ce an mata taron 50,000 ko ta tafi gidan yari, ko na watanni ne ko na satuttuka ne, Allahu alamu, amma dai an ci ta taron 50,000. Aka ci ta taron 50,000, ta fito ta bada haƙuri, aka sake ta. Lesbian, hukuncin lesbian kowa ya san hukuncin a musulunci, kowa ya san hukuncin sa a musulunci. Wannan kuma ya aka ce an kama ta a aikin da take bata tarbiyya, rawa take yi a TikTok. Ita kuma sai aka ce to ita kuma kotu ta faɗa a ɗauke ta a kai ta gidan mahaukata, a kai ta gidan mahaukata, wanda har mahaifiyarta ta fito tana cewa an je za a yi wa yarta alluran mahaukata ko za a je a kashe mata ya. To kaga tun daga nan zaka samu hukuncin ya fara bambanta ko? To mu ba muna zargin kowa bane, amma wannan muna faɗar ra'ayinmu ne don a gyara, a yi gyara, a duba wannan lamarin. Sannan abu na biyu, ɓangaren gwamnatin Kano ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba, ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba. Rashin adalcin da ba a yi wa gwamnatin Kano ba, fitowa cewan a ce an ajiye aikin nan, wannan za a yi dan kaman ana son a yaƙi gwamnati, a sa mutane su yi ta'alibi a kanta, a gwamnatin nan ba ta aiki da addinin musulunci, ta tsani musulunci, ta a sa mutane su zage ta. Ba daidai bane. Misali, gwamna ya fito ya ce Hizba tana yin abin da ba daidai ba, abin da muke expecting malam yayi, sai ka je ka samu gwamna, "Your Excellency, menene muka yi ba daidai ba? A gaya mana mu gyara." Ko ba gaskiya ba? Amma fitowa, "Ina maka fatan alheri, na gode, kuma ina muku addu'a, amma na ajiye wannan aikin." To wannan abin akwai kuskure, akwai kuskure. Za a sa mutane su yi ta zagin gwamnati, ta yadda daga ƙarshe idan mutane sun zagi gwamnati, formula da ka'idar da ake so a ajiye, sai a fito sai a ce maka, "To da Allah malam, mutane suna ta zagin mu, dawo ka riƙe mukamin ka." Sai ce, "To na dawo, zan riƙe mukami na, amma da sharadi guda ɗaya, shine kar gwamnati ta ƙara samun baki a aiki na, abin da na yi, abin da nake so." Kun gane karatun? Sai ya ce gwamnati kar ta ƙara samun baki a aiki na. Da haka gwamnati sai ta zo ta ce, "To shikenan, yanzu mun yadda, shikenan ka riƙe, amma ba za mu sa maka baki." Da Allah, wani gwamnati ne zai yadda? Hizba board ne daga cikin boards na gwamnati, dole gwamnati ta sa baki. Kuma Hizba dan an zama da malamin addini ne yake jagorantar ta, ba sharadi bane ba za ta yi laifi ba. Dole za ta yi laifi, dole za ta yi laifi. Da haka idan ta yi laifi, gwamnati tana da dama ta ce wannan kaza laifi ne, a gyara. Cewan yanzu an ajiye aiki, kamar ana haɗa gaugau da gwamnati ne, kuma ana sukanta ne, kuma ba a yi wa gwamnati adalci ba. Tsakani da Allah, ba a yi mata adalci ba. Sannan su gwamnati, dangane da wancan yarinyan da aka kama, su kuma kuskuren su guda ɗaya, sun bari propaganda na yan adawa ya ruɗe su, ya ci su da yaƙi. Cin su da yi da yaƙi, sai aka fito, yarinyar nan bata da tarbiyya, dama ai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ne ta raine ta, ta yi kaza, ta yi kaza. Su kuma sai suka tsorata, sai suka ce wallahi ba mu tare da ita. Wannan ko kun ce ba ku tare da ita, an san ƙarya ne, kuna tare da ita. An ga hotonta tare da gwamna yana bata award, an ga kuma yadda ta yi kamfen ta tsaya wa gwamnati. To da abin da ya kamata ku yi, in hannunka ya riɓe baka yankewa ka yanke ka yar. Ita yarinyan abin da take ba daidai bane, bata tarbiyya ne, ku kira ta. Yau yarinyan nan da ta zo take wannan abin a TikTok, sai gwamnati ta zo ta ce, "To dama muna da program na tallafawa mata da ba su gudumawa da akan ƙananan sana'o'i. Wannan yarinyan mun ɗauke ki, mun sa ki mai kula da wannan, ki dinga zuwa kina, gwamnati tana sa ido, kina taimakawa yan uwanki mata." Dala sai ka ce ta bar rawa a TikTok? Da kanta mubasharatan za ta bar rawa a TikTok, da kanta mubasharatan. To rashin iya ta'amuli da yanda sai ya zama an samu yan adawa, sai suka yi ta propaganda abin, suka yi ta yadawa, suka yi ta yadawa, sai ya zama da gwamnati ta zo ba mu tare da ita, alhalin kuma kun san ta yi ku, ta yi ƙoƙari. Da haka ya kamata irin waɗannan abubuwan a duba a gyara. A ta'amul ma'al usat yana ɗaya daga cikin abin da kuma ƙasar nan mun shiga wani irin yanayi. Yanzu nan za ka yi wata magana, sai a ɗaka da wawaye a social media su fito, malam baya son addini, baya son, a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma wallahi tallahi ƙarya ne, in gaya muku gaskiya, damfaran imani ake yi. Yaushe ne, is it 2000 ne ko 2000 nawa ne, 3 ne ko 7 ko 2, aka yi batun shari'a a Zamfara? Yau ina batun shari'a take? Aka ja kama wasu talaka, aka dinga guntule musu hannu. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Wannan shari'a daga haka ake yin shari'a? Kuma su mutane sun ɗauka shari'ar musulunci, abinda aka ɗauka shari'ar musulunci, an ɗauka shari'ar musulunci shine kawai ya yi sata ku zane shi, ya yi sata ku yanke masa hannu, ya yi zina ku zane shi, ya yi kaza ku jefe shi. Wannan shine ka ɗauka shari'a? Wannan yana tamsilin 1% ne na abubuwa na dubu na abin da shari'ar manzo Allah ta zo da shi. Ba gayar hudud, abin da ya shafi hudud a shari'ar musulunci, a yi zana ko a yi duka ko a yi kaza, abu ne ɗan kaɗan a cikin musulunci, abu ne ɗan kaɗan a cikin musulunci. Ana yin sa, ana son sa in an samu tsayayyen gwamnati, amma ba a dinga yi da yaudara ba.
Yau sai ka ga kawai kowane hamajan samajan ya fito, wai shi ma zai yi magana, abin da su wance suke yi ko su wane suke yi a TikTok ba daidai ba ne, ya kamata yadda aka kai su kotun nan bai kamata a fitar da su ba. To da Allah duk wanda ya zo yana wannan maganan ya ji tsoron Allah. Ga tambaya ɗaya zuwa biyu za mu masa. Dan Allah ka ji tsoron Allah. Yarinyar nan da ta fito kake ganin ta ta saba, kuma lallai abin da ta yi laifi ne, ka fito kana ta wani fushi, kana kumbura kumbura, an batta ta gudu, an batta ta yi kaza. Muna maka tambaya tsakaninka da Allah, dan ka kai kanka ka tambayi kanka, dan a lokacin kana tambayan kanka wannan tambayan zaka gane imaninka da rashin imaninka. Da Allah ya kanwanka uwa ɗaya uba ɗaya sai ta yi wannan abu, sai Hizba ta kama ta. Da Allah zaka fito irin maganan da kake akan wannan yarinyar sai ka ce, "Hizba, wannan kanwata da kuka kama kun yi daidai, kun yi aikin Allah." Allah da Allah ka tambayi kanka, zaka iya? Za su iya? Dan Allah ba wanda zai iya. In kanwarsa ce zai yi? To ashe in kanwan wasu ne, mu abin da muke so mu yi ta'amuli da masu laifi ta yadda masu laifin za su dawo su gane rahama na musulunci. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Mi ta'amuli da masu laifi ta yadda za su gane ana son su, ba wai kawai dan yana laifi kana kyaran shi, kana tsanan shi, a ka jawo shi ka shiryar da shi su gane musulunci yana da tausayi. Dan yanzu an samu yanci a duniya, kowa ya gani, an samu yan Hausan nan, ka duba TikTok zaka ga su dan jahannama suna nan, sunan shi ma kenan dan jahannama. Kwanan nan ma na ga bidiyon sa yana faɗa, ya ce da Allah jama'a kar ku walar da kanku, ba wani Allah, kar ka je ka yi azumi, ƙarya ne, zaka sha wahala. Kaga suna nan, su dan jahannama suna nan. Ga masu wanda suke fitowa da sunan su suna son auren jinsi, kaga mutum ya fito yana rangwada, namiji ya mai da kansa mace, suna nan. Yan luwaɗi suna nan. To kar ya zama na an samu malaman addini da masu laifi an fara yin mubaraza ta yadda malaman za su dinga fitowa, su ma masu laifi suna fitowa suna ba ku isa ba, suna kuma mumin isa. Kar a yi haka. In an yi haka za a samu matsala. Kundin tsarin mulkin Najeriya yana goyon bayan masu wannan laifin. Ba cewa yake a yi laifin ba, amma shi in baka taba wa Najeriya wani dokokinta ba, to ba ruwan dokan Najeriya da kai. Zai fito ya ga dama ya ce ya bar musulunci, za a kama shi? To dan Allah, dan Allah mu muna nasiha, kar mu dinga kafirta masu laifi a cikin mu ta hanyar nuna kyaransu da kyamansu, mu jawo su da abin da ya kamata. Na ga Malam Aminu Daurawa yana cewa, Allah ya saka masa da alheri, yana cewa wannan yaran na kira su a aljihuna, na ɗauki kuɗin data na ba su, na ba su kuɗin mota. To Allah ya saka da alkhairi, amma a lura da ta'amulin da kyau. Ita yarinyar nan da aka faɗa gajijiyan wuya a kanta, wanda muna addu'an Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita, yarinyar da take hawa motar miliyan 10, ka ce ka bata kuɗin data. Gyaran ake so kuwa? Tana hawa motar miliyan 10, kana kuma cewa na kira ta na mata wa'azi na bata. Ka mata wa'azi na am, ka mata addu'a na am, na ma kira su na ba su kuɗin data. Masu hawa motocin wani miliyan 10, motar miliyan 5, motar miliyan kaza. Don haka abin da ake so shi, an kai zamanin da mutane, mu gaya wa kanmu gaskiya, ba wani wanda zai yadda da talaucinsa yanzu yana dan jin daɗinsa ko ta hanyar saban Allah yana samun kuɗi, sai ka kira shi ka ce kai ka bar wannan abun, ko kana so ko baka so, sai kuma ka haɗa shi da talauci ka ce mai ya riƙe Allah. Ƙarya ne, zai zaɓi duniyansa ne ya bar maka Allah ka. Wannan ita ce gaskiya, wallahi wannan ita ce gaskiya. Ba wani wanda zai yadda ya zaɓi talauci yanzu. Ku yi wa mutane wa'azi kawai yadda za su fahimta, ku yi musu wa'azi yadda za su fahimta. Mu muna kyaman laifi, amma muna da saɓani gurin yadda ake yaƙan masu laifi. A yaƙe su bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yaƙe su bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Sannan cewa kuma zan kama wani ba zan kama wani ba, wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne tsakani da Allah, ba hujja ba ne. Wanda yayi laifi in dan ko dan manzo Allah cewa yayi, Sayyidina Usama ya zo yana neman wa wani gafara, ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, neman ceton wani kake yi kar a yanke masa hannu akan haƙƙi Allah? Manzo Allah ya ce da Sayyidatuna Fatima alaiha salamu za ta yi sata, hasha hawa kalla, hasha hawa kalla, ba za ta taɓa yi ba, ba za ta taɓa yi ba har abada. Da za ta yi, manzo Allah ya ce zan tsayar mata da haddi. To da haka dan Allah mu dinga fahimtar mujtama'an mu da society mu da yanda muke nan Kano da ake gani. Allah ya saka da alkhairi, ta bar Kano tafiyan awa 2 za ta je ta yi duk abin da take so, kuma zai shigo birnin Kano. Tana zuwa Kaduna shikenan za ta yi, akwai Hizba ne a Kaduna, za ta yi abin da take so. Sannan kuma kun lura yan fim din Hausan nan, idan da an gane, za ka ga mutane sun fito, wannan kallon Hausan fim da ake yi da kaza da an ba ma inkari, akwai abubuwan da ba daidai ba a fim din Hausa da yawa.
Ya kamata a gyara su. Amma kuma in muna da wayo, za mu iya yin amfani da 'yan fim ɗin Hausa kuma gurin gyara tarbiyyar. Saboda tsakani da Allah, ku lura, yau yanzu yarinya ta ga wata 'yar fim ɗin Hausa, ka ce a ce maka misali kamar ga Hadiza Gabon ko Rahama Sadau ko Fati Washa, watansu ta fito ta yi shiga na musulunci, ta sa hijabi. Tana sa hijabin nan fa, karka ce wai dan yayi kyau ne, zaka ga kawai mata sun kama sawa. Saboda me? Kawai saboda wannan wai celebrity ne, tunda ta sa ni ma he na sa, Hadiza Gabon ta sa ni ma he na sa. To ashe sai mu yi amfani da yadda za mu jawo su, mu mai da su su dinga promoting din addinin. Yau duk duniya kowa ya yadda da fim ake yakan abin da ake kiran shi intellectual war, yakan tunanin mutane. Turawa yanzu suna so su canza muku wani ɗabi'a ko me, ta me kake zaton suke canza muku? Ta media. Bari ba ku misali da abu ɗaya. Lokacin corona, kai ka ɗauka coronan nan yanda aka kururuta ta a media, kun ɗauka da gaske haka ne? Inda haka ne da duk mun mutu. Amma me sa tsoro ya shiga zuciyar mutane? Media. Yanda aka dinga corona, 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 sai kowa tsoro ya kama shi. Sai a nuno maka ga wasu gawawwaki nan, duk fim, sai aka sa maka tsoro. To yau Turawa in suna son su nuna maka, America tana son ta nuna maka karfinta ko ta nuna maka al'adanta da yadda take so su kama al'adanku, za ka samu wallahi tallahi ta hanyar fim suke yi. Sai sa Yahudawa yana ɗaya daga cikin wayansu. A ƙasan Isra'ila an ce yaro in bai kai kamar shekara 18 ba, wasu iyayen ba su bari ko kallon TV yaron su yi, saboda sun san ta tibin ake canza tunanin mutane. To mu ma mu yi amfani da waɗannan fim ɗin, tunda duk yau mu gaya wa kanmu gaskiya, duk ƙarfinka, duk tsiyanka, duk tasirinka, ka san baka isa ka kawar da fim ba. Yayi ƙarfin da ba za ka iya kafuwa. Abin da zai nuna maka ba za ka iya ba, kalli mukamin da aka ba Ali Nuhu kwanan nan daga federal. To abin da za ka yi, sai ka jawo 'yan fim a yi musu nasiha su yi abin da ya dace da addininmu da al'adanmu, ya zama na yaranmu suna gani a fim ɗin abu ne na addini, sai su ɗauka carab sai su riƙe. Abin da kuma ake ganin sun yi na ba daidai ba, a yi ta musu wa'azi sai sun daina ta hanyar kuma da ya dace. To mu wannan shine abin da muke kira a wannan abu da ake yi, cewan gashi a Kano ana ta faman kaza. Muna maraba da gyara, muna maraba da gyaran tarbiyya da Hizba take yi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma su lura ta yadda suke yin gyaran. Wannan shi ya jawo a Saudiya akwai ƙungiya mai suna Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi anil Munkar. Tana nan, hay'at ce mai ƙarfi wanda in ta zo da ta yi irin wannan abu, in ta shiga kasuwa ta ga mace sai su zana mace a kasuwa, in sun ga kayan kiɗa su fasa, in sun ga mace tana tuka mota su zane ta. Suka tsananta wa mutane irin wannan abu. Ana zuwa ana kiran sallah, maza maza ko ka kulle shago ko a zane ka. Irin wannan tsananin tsananin, ƙarshe da mutane suka tukuma, ofis ɗinsa na garin Riyadh shi aka fara babbakawa wuta, saboda ba su sa hikima ba. Ƙarshe yanzu ina hay'at take? Ba ta nan, an rusa ta, ko tana nan ba ta aiki yadda ya kamata, saboda ba a sa hikima ba. Da abin da ka zo ka ce wa mutum sai ka takura shi ko ya ba Allah ko zai maka bori, wallahi kan da aka yi da shi. Wannan magana za ta yi wa wasu ɗaci, amma gaskiya ne. Abin da mu muka fahimta kenan. Kuma in gyara ake son, an san yadda za a bi a gyara. Sannan kuma cewa an ajiye wa gwamnati aiki a wannan gaban, ɗayan biyu ne: a sa mutane ne su zagi gwamnati, bayan kuma gwamnati an zage ta, daga ƙarshe ta ce to da Allah zo ka karɓi aikin. Bayan ka karɓi aikin kuma shi kenan sai ta ce to kuma gwamnati ba za ki yi min sharaɗi ba, ba za ki samun doka ba. Na ga wasu ma suna fitowa a kira shi a bashi haƙuri. Na me? Na me? Gwamnati ne ta ce ya ajiye, ba shi ya ga dama ya ajiye ba, a ce mai ya yi haƙuri saboda me? To Allah dai ya gyara mana. Da abin da muka faɗa, in wani ya ji zafin sa, mun san za wannan magana za ku ga yadda za ta ya matsa hazo, za ta yi kaza. To amma ni mutum ne mai son faɗan abin da na gane. Yawa, mai son faɗan abin da na gane. Mutane duk wanda ya zo yana ta wani abubuwansa, kuma wannan damuwansa Allah ya gani. Wallahu wara alqasdi wan niyya, Allah yana bayan niyyar mu insha Allah. Allah ya san me yasa muka faɗa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, manzo Allah saboda rahmat da Allah ya baka ka sauƙaƙa musu. Qala Samarqandi, al-Imam Samarqandi ya ce zakkarahumullahu ta'ala minnatahu, Allah ya tunatar da wato sahabban Annabi da dukkan al'umma ni'imar da ya musu, annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya maida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahiman bil mu'minina, manzon Allah mai jin kan mu'minai ne, ra'ufan, manzon Allah ya maida manzon Allah mai yawan tausayi ne, layyinal janibi, manzon Allah mai saukin hali ne. Walau kana faddan, da manzon Allah ya kasance mai kaushin magana, khashinan, mai kaushin, wato mai kaushin hali, khashinan fil qawli, mai kaushin magana, Da tafarraqu min haulihi, da duk sahabbai sun watse a jikin annabi. Walakin ja'alahu Allah ta'ala samhan, sai dai Allah ya sa manzon Allah ya zamanto sauƙi ne, sahalan, wato manzon Allah dalikan, wato manzon Allah ya zamanto mai saukin hali, mai saukin al'amura, barran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai nagarta, latifan, mai yawan yin ludufi wa bayin Allah. Haka za qala hudda haka al-imamu Dahhak ya ce. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan. Allah ya ce haka muka mai da ku al'umman manzon Allah ku zamanto al'umma adalai, litakunu shuhada a alan nasi, don ku zamanto masu shaida wa annabawan da suka gabata, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzon Allah ya zo ya muku shaida. Wannan mun karanta shi wancan satin cewa an zo filin kiyama Allah zai taro al'ummatan da suka gabata ya ce na turo muku annabawa, sai su ce Allah mu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, ba wani annabi da ya zo mana. Allah sai ya ce a ba annabin da ya zo muku, ina annabawan? A zuwa ce su ce wallahi mun zo muku. Allah sai ya ce wa annabawa to kun san dai ba haka za a yi ba, dole na tambayi ina shaida ku annabawa, tunda kun ce kun je wajen al'umma tare da Allah ya san komai, dan haka ina shaidan ku, ina shaidan ku? Su kuma annabawa sai su ce shaidan mu su ne al'umman manzon Allah. A kira su, sun karanta alqur'anin su mun je. Allah sai ya sa a kira mu, yaya annabawa sun je wa mutanen su? Zamu ce gaskiya ne Allah sun je wa mutanen su. Sai ce to sun je, eh, to ku waye shaidan ku cewa sun je? Sai mu ce annabi Muhammadu ne shaidan ku. Sai a kira manzo Allah, manzo Allah ya zo ya ce eh sun zo, shikenan malam an yanke magana. Manzo Allah ya ba da shaida, bayan shaidan annabi kuma ba wani shaida. To shine Allah yake faɗa nan, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, ku al'umma manzo Allah haka muka mai da ku al'umma yan tsaka tsakiya, litakunu shuhada 'alan nasi, dan ku zamanto masu shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo Allah kuma ya zamanto muku mai yin shaida rabbani. Wa qala Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ya ce abana Allah ta'ala fadla nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa fadla ummatihi bi hadhihi al-aya. Allah a cikin wannan ayan ya bayyana mana falalan manzon Allah, ya bayyana mana falalan al'umman annabi. Fi qawlihi wa fi qawlihi fil aya al-ukhra, a wata aya ma Allah ya ce wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum. Allah ya ce saboda wannan aka mai da manzo Allah ya zamanto mai shaida a kan ku, wa takunu shuhada ala nasi, ku kuma ku zamanto shaida wa annabawan da suka gabata, suratul Hajj ko. Haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya za ka yi idan muka zo kowace al'umma muka zo musu da shaida a kansu, aka kawo mu mu shaida annabawa, kai kuma annabi muka zo da kai dan ka ba da shaida akan al'ummanka. Haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wasaɗan, me ma'anan wasaɗan? Ai adulan khiyaran, ma'ana al'umman manzon Allah masu adalci ne. Wa ma'ana hadhihi al-aya, ma'anan wannan ayan, wa kama hadainakum, kamar yadda muka shiryar da ku, fa kadhalika khassatnakum, Allah ya ce haka muka keɓance ku, wa faddalnakum, muka fifita ku, bi an ja'alnakum ummatan khiyaran, muka sa ku kuka zamanto al'ummatai waɗanda suke adalai, zababbu, rudulan adalai, litashhadu lil anbiya'i, saboda ku shaida wa annabawa alaihimus salatu wassalamu, ala umamihim, ku ba da shaida wa annabawa akan al'ummatansu, wa yashhada lakumur rasulu, manzo Allah shi kuma ya ba da shaida akan ku bisidqi, da gaskiya. Kila aka ce inna Allah jalla jalaluhu idza sa'ala al anbiya, an ce idan Allah ya tambayi annabawa, hal ballagtum, shin kun isar da saƙon da na umarce ku? Fa yaquluna, sai su ce na'am, eh. Fataqulu umamuhum, sauran al'ummatan gaba ɗaya su ma sai su ce, al'ummatan annabawa sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba wani annabin da ya zo mana dan ya mana albishir da aljanna ko ya mana gargaɗi da wuta. Fatashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil anbiya'i, mu al'umman annabi sai mu zo mu ba da shaida wa annabawa, wa yuzakkihimun nabi, shi kuma manzo Allah shi zai zo ya tsarkake mu sallallahu alaihi wasallam. Wa qila ma'anal aya, wasu malamai suka ce ma'anan wannan aya, innakum hujjatun ala kulli man khalafakum, ku al'umman manzon Allah hujja ne akan duk wanda ya saba muku, war rasulu hujjatun alaikum, shi kuma manzon Allah shine hujja a gare ku. Haka Samarqandi, haka al-Imam Samarqandi ya ba da wannan bayanin. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa bashiril ladina amanu anna lahum qadma sidqin inda rabbihim, kai albishir wa waɗanda suka yi imani ya Rasulullahi cewa suna da qadmu sidiqin, ma'ana suna da lauya mai kare su a gurin Allah. Qala Qatada, Qatada ya ce wal Hasanu, da al-Imamu Hasan, wa Zaid ibn Aslama, da Zaid dan Aslama, qadama sidiqin, in an ce qadama sidiqin a wannan ayan, huwa Muhammadun sallallahu alaihi, shine manzon Allah.
Yashfa'u lahum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Wa anil Hasani aidan, an karbo daga Hasan aidan kuma, huwa hiya musibatuhum bi nabiyyi. Sannan wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an samu daga Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, hiya shafa'atu nabiyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine ceton annabin su. Kadima sidikin ɗin nan shine ceton manzon Allah. Huwa shafi'u sidqin inda rabbi, manzon Allah shine mai ceto na gaskiya a gurin Allah. Wa qala Salu, al-Imam Salu bin Abdullah Tustari ya ce hiya sabiqatu rahmatin awda'aha fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qadmu sidiqin shine wato tsantsar rahamar da Allah ya kwaranya ta, ya juye ta a zuciyar annabi. Wa qala Muhammad ibn Ali Tirmizi, Ali Muhammad ibn Ali Tirmizi ya ce huwa Imamu sadiqina was siddiqina, manzo Allah shine jagoran masu gaskiya da masu gaskatawa, ash-shafi'ul muta, mai ceto wanda dole a bi shi, wasailul mujab, wanda shine mai roƙon Allah wanda Allah yake masa nan take ranar kiyama. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammadu. Hakahu anhu Sulami, haka al-Imamu Sulami ya rawaito daga gare shi. Mun kai minti na 36. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A insha Allah wannan karatun da muka yi na wannan satin shine a karatunmu na Juma'a zai tsaya a nan saboda muna fuskantar Ramadana. Sannan kuma da Ramadana din tafsiri na zai koma da rana, duk da tafsiri na bana ba a wannan masallacin namu zan yi ba. Akwai masallaci a Winti Lungun Masa wanda akwai ɗaya daga cikin kakanninmu da suka rage wanda Allah ya masa rasuwa jiya, Alhaji Hamza. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sada shi da annabi. Mun yi batun tafsirin da shi, an ce cewan an gama, yan uwa sun zo sun same ni za a mai da tafsirin gurin. Kwana 3 da suka shige na je goshin magariba, na je zan shiga wajensa, sai na tarar kawai an kira sallah. Na ce na san yanzu duk abin da yake ciki zai shiga sallan magariba, barin bari akan jiya na bari in Allah ya kai mu jiya, akan na kudirci shekaran jiya akan jiya zan je gurinsa. Kawai da safe kuma sai muka tashi da na'ayinsa kukan rasuwansa. To wannan ɗaya ne kuma daga cikin dattijai waɗanda suke kuma bayin Allah wanda sama da shekara kusan 50 shi yake ɗaukan karatuttukan malaman mu a tef haka, Alhaji Hamza. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Akwai kuma yar uwansa wanda ita ma bata daɗe da rasuwa ba, akwai Khalifa Shomal Ibrahim wanda ga gidansa a nan, mahaifiyarsa ta rasu wanda ita ma kaka take mana, ana kiranta da Hajiya Baba Tatu, Allah ya gafarta mata. Yar uwan Alhaji Hamza ne ita ma, duka ba ina ga watanni ne kaɗan da rasuwanta ita ma ta rasu. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu, ya gafarta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Kuma insha Allah tabaraka ta'ala bana a wajen zamu yi tafsiri insha Allah da rana ƙarfe 3 ina tsammanin zuwa 4. To amma karatunmu na Ashifa kuma ba zai tsaya ba, maimakon da da ake yin shi sati sati ma zai zama kullum saboda Ramadana, amma zai zama kullum da daddare. Shi kuma da daddare a ba zan zo nan ba gaskiya. Da daddare ɗin nan dai za a samu wani guri kusa da yanda ba sai an ɗauko daga nesa an zo nan ba insha Allah. Kila ko na yi shi a gida ko wani abu makamancin haka, mu yi shi tare da yan uwa biiznillahi tabaraka ta'ala. Kila cikin dare dai haka daga ko 8 zuwa 9 ko 9 zuwa bayan dai an yi sallan tarawihi an gama komai, za mu yarda haka. Muna addu'a, muna tawassuli da annabi da albarkan wannan littafi na Ashifa, Allah ya sa mu shiga Ramadana cikin alkhairi. Wannan zafi Allah ya sassauta mana, damuna da muke fuskanto shi take fuskanto mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ka sani mutane suna cikin kunci a wannan ƙasa, ana cikin wani irin yanayi ya Allah na rashin babu da kunci na tsadar rayuwa da komai. To Allah in akwai ka kuma duk wani wahala mai gushewa ne. To Allah muna kama kafa da annabi, Allah ka yi mana saboda annabi, Allah ka yi mana saboda annabi. Allah ka ɗaukake mana tsadar rayuwa, ka ɗauke mana kuncin rayuwa, ka ba mu abin da za mu ci mu sha mu yi sutura a cikin wannan azumi, kowa ya yi azuminsa a yalwace a wadace, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suke da rashin lafiya saboda kamar masu olisa wanda za su ce ba za su iya azumi ba saboda olisan da suke da shi, Allah ya ɗauke musu. Da ma kowane irin rashin lafiya, marasa lafiyan mu na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyan Allah ya inganta mana ita, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatiha ma sa'atul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.